Ban ga dalilin da sai na je ofis ba, na san da ofis.
To gaskiya dai Alhaji, kai haƙuri. Idan magana kake so da ni dangane da aiki, ka zo ofis. Ba zan iya yin wannan maganar a tare da kai a gida ba.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Duk lokacin da wani ya samu labarin abin da ya faru, ki sani cewar kin jawo yayaki.
Wallahi ranka daɗe, a cikin sha'anin aiki na ɗan sanda matsala ta kenan.
Allah ka sa gabana.
An lalata wa Asabe rayuwa tun tana ƙarama.
Amina, an taɓa rafin ɗinki.
Kai ka isa? Waye kai?
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Duk wani abu da ka sani na duniya, ina da ƙwarin da zan bugi ƙirji in ce zan yi shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka.
Sunana Abariyo.
Ubanka waye ubansa a wannan garin?
The terror takes you. The cage is locked and the curtain drawn. Fingers dance along its blades, carving memories into your flesh that will leave scars long past being healed. Akasi. Akasi.
Jiya da ƙyar na bacci saboda tashin hankali.
Saboda na tambaye ka ma wannan maganar shi yasa kai kasa yin bacci?
To, na farko saboda tambayar da kika yi min. Na biyu kuma saboda ɓoye miki wani abu da nake yi duk tsawon zaman mu.
Dama akwai wani abu da kake ɓoye min?
Akwai, kuma zan gaya miki. Zauna. Tun da na aure ki mun yi rayuwa cikin wahala, cikin kunci da rashi na rayuwa. Ba na iya tsinana miki komai. Hakan ne yasa na yanke shawarar cewa duk inda ake nema zan fita in nema. Duk inda ake samu ni ma zan je na samu. Wannan ne yasa na bi haramtacciyar hanya domin in samu kuɗi. Kuma na bi haramtacciyar hanya kuma na samu kuɗi. Safarar miyagun ƙwayoyi muke yi. Kayan maye masu gusar da hankalin ɗan adam su ne sana'ar da nake samun kuɗi. Ta hanyar su ne muke cin riba mai tsoka. Na gina gida, na zo na wadata maka baki.
Haba Abba Hindu, amma ka bani mamaki. Dan me za ka je ka aikata wannan mugun abu? Ka cutar da al'umma, kuma Allah ya fushi da kai. Haka kake so?
Ba na yi ba ne don son raina, na yi ne saboda samun asirin mai rufu, saboda wahalhalun da muke ta fama da ita.
Kar ka manta, tun a baya na maka alƙawari zan zauna da kai ko kana da shi ko ba ka da shi. Za mu rayu tare kuma mu mutu tare. Akwai maganar da nake so in faɗa ma, amma da fatan ba za ta ɓata ma rai ba. Abban Hindu, idan har baka daina abin da kake ba, to haƙiƙa ni da kai za mu rabu. Domin ba zan iya zama da mutum wanda ya kauce wa umarnin Ubangiji ba.
Yanzu kina nufin za ki iya rabuwa da ni?
Tabbas, in dai har baka bi abin da Allah da manzansa ya ce ba.
Ina alƙawarin da kika yi min cewa suna cike yake a cikin zuciyarki.
Ƙwarai yana nan, amma tabbas idan baka daina abin da kake ba, son ka zai fita a zuciyarka.
Ina sauraron ka.
Dama na zo wajen ka ne. Na zo ne sanar da kai cewa na yanke shawara cewa zan daina harkar da muke.
Me kace? Maimaita ni.
Ba na son kasance cikin ku. Na canza shawara. Zan daina abubuwan da nake.
Shin menene yasa kai wannan hukunci?
Saboda a gaskiya ni ba na son ci gaba da rayuwata cikin haramci.
Haka ne. Yayi kyau. Amma ina fata baka manta sharaɗin da aka gindaya ma ba lokacin da aka shiga cikin.
Sharaɗi? Wani sharaɗi?
Sharaɗi na idan har ka shigo ba magana fita, saboda sana'a mu sana'a ce ta sirri. Idan baka cikin ba na tunanin cewa za ka iya ajiye wannan sirrin namu.
Kai haƙuri. Ni ba zan iya kasancewa tare da ku ba. Ba zan iya shiga cikin wannan harka ba. Ba zan iya ci gaba da rayuwa ba. Ni in ma wani abubuwa ne da ka bani, wallahi zan dawo maka da shi.
Daga lokacin da ka bar mu, baka da wani abu da za ka iya ba mu illa abu ɗaya. Za ka iya ba mu shi.
Menene? Ka faɗa min ko menene zai iya bayarwa domin ni in samu in tafi.
Ranka. Shi ne kaɗai za ka iya ba mu. Domin shi ne idan muka ɗauka muka san cewa lallai lallai muna da security, muna da garanti. Shin har yanzu kana kan bakanka?
Kai, ina kan bakata. Ina kan bakata. Ba zan dawo cikin ku ba. Ba zan dawo ba. Gaskiya. Kuma ai raina ba a hannun yake ba, a hannun Allah yake. Saboda haka babu abin da zaka iya min. Na barka lafiya.
Ka bani lafiya. Amma ba za ka isa.
Abban Hindu, na gwammaci duk abin da zai faru ya faru. Na san ko da mutuwa ce ta zo ta same mu, na san za mu sadu da Ubangijinmu lafiya. Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru. Duk abin da ya faru ƙaddara ce, babu wanda ya isa ya kuɓuce mata.
Abba, na ji duk abin da ka faɗa wa Umma. Yanzu Uncle Mujahid ne zai kashe mu.
Ke, me kika ji? Uwar surutu. Ba haka ba ne.
To ni ma ka saurare ni ka ji. Ka saurare ni. Bai zama dole ka iya nasarar kashe mu gaba ɗayan mu ba. Ka saurare ni ka ji ni ma. Eh, ba ana kiran ka mai nasara ba. To a kaina insha Allahu ba za ka yi nasara ba. Idan ma ka ɗauki hukuncin kashe ni da matata, to ka sani ‘yata tana nan. Ita za ta ba da labarin dukkan abin da ya faru domin ta ji komai, ta kuma san komai.
Waye ya kira ka?
Mujahid ne. Domin muna dab da rasa rayukanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Hello. Me nasara kake? Kullum cikin nasara kake. Ga su nan mun gama da su. Ga shi nan.
Sai oga, sai oga. A oga mun gama da shi, ƙaramin ƙwaro ma irinsa shi ɗin banza. Mun riga da mun aika shi lahira. Tuntuni. Aikin banza kenan.
A wace unguwa kike?
Forestry.
Forestry. Hello? Ranka yi barka da kana lafiya? Okay. To. Okay, to ba yanzu kana ina? Ina zuwa to. Hindu, na san kina jin yunwa yanzu ko? Sannan kina shan ice cream? Okay, mu je ki ci abinci, daga nan sai mu yi ki sha ice cream ko? Mu je. Barka da aiki. Zauna. Zauna, ba abin da zai faru. Zauna.
Dan Allah kar ka kashe.
Allah bai, wannan ita ce tukucin da na ce zan kawo maka sako.
Na gode da wannan tukuici. Za ka iya tafiya.
Okay, sir.
Ka dawo gobe ka zo ka karɓi sakamakonka, amma ka same ni.
Okay, sir, na gode. Na gode. Ni zan iya tafiya ba? To bye bye, sai an jima?
Dan Allah kar ka tafi ka bar ka kashe ni, dama kai ma mugu.
Ni ba mugu ba ne, ke kika ce za ki sha ice cream ko? Da ɗauko ki kuma zan kawo ki gurin mai gida zai baki ice cream. Bye bye, sai an jima.
Kin sani ne kike cewa kan kashe ki?
Na san ka mana, kai ne ka kashe. Dan Allah kar ka kashe ni, ba zan faɗi komai a kai.
Ai tun da kika ambaci wannan magana ba zan ƙyale ki da ba ki tona min asiri. Hello? Ina kuke ne? Ƙaramar yarinya da na saku ta gagare ku. Ga ta nan yanzu a gabana an kawo min ita. Duk ku zo ku dawo min da kuɗi na. Daga lokacin da aka kawo ki wurin zuwa yanzu, ya kamata a ce kin saba da ni, amma har yanzu kina da hankali. Ke kina son ki sha ice cream. To yanzu za ki sha ice cream. Ku ɗauke ta ku kai ta ta sha ice cream.
Fitsari nake.
Fitsari. Ai fitsari take ji.
Haji ba.
Ke da zaki bar zau. Ina ke ina fitsari.
Ina ne barzo?
Hau, baki san gurin ba. Ake shan ice cream.
Ke, na yin bai san barzau ba.
Ko da yake Gara mu bar ta yi fitsarinta na ƙarshe ke. Ko ba haka ba? Je can ki.
Minti ɗaya.
Gangara.
Yadda za ki je barzau ina ta fitsari. Idan ba ki minti ɗaya.
Wayyo Allah, za su kashe ni, wayyo Allah, wayyo.
Yi haƙuri, ishiru. Ba za su kashe ki ba, ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Ke wace?
Biki san ni ba. Kuma ko da na miki bayani ba za ki gane ba. Ina tafiya ne na ga wa'yansu mutane suna binki. Shine na ji tausayin ki na ɗauko ki, kin ji? Kina jin yunwa? To tashi mu je falo ki ci abinci.
Ke ma wajen su za ki kai ni?
Zuwa kenan.
Wa'inda suke so su kashe ni.
Me yasa zan kai ki wajen su?
Saboda wanda ya taimake ni da farko, shi ma wajen su ya ƙara mai da ni ya ce su kashe ni.
Ki kwantar da hankalinki. Ni ba zan kai ki gurin su ba, kuma ni ba zan bari ma su kusance ki ba.
Kashe ni za su.
Me yasa za su kashe ki?
Saboda sun kashe abbana da ummana, shine ni ma suke so su kashe ni.
Me yasa suka kashe iyayenki?
Saboda abbana ya ce ya daina irin sana'ar da yake yi, shi yasa abokin shi yasa aka kashe shi kuma aka kashe umma.
Hello?
Hello?
Shirya ya gari.
Wai har yanzu baki dawo ba ne?
Ka ga na ma dawo.
A haba.
Ka zo ka karɓi tsarabar da ban taɓa ka maka ita ba.
To insha Allah gobe zan zo, amma ki kwalliya sosai, kin ji?
Shikenan, sai ka zo, ina jiran ka.
Na gode.
Bye bye. Ki daina kuka, kin ji? Ya sunanki?
Hindu.
To share hawayenki, ki daina kuka. Ni ba zan taɓa bari a cutar da ke ba, kin ji?
Na tsarbata.
Kai na sauri haka.
To, bari in yi shiru. Ban san tanadin da kike min ba.
Bari in fara kawo maka ruwa ka sha tukunna kafin in kawo maka tsaraba.
Ok, kamar kuɗin sai na ɗan buƙatar wannan.
Ka san tsarabar me na kawo maka? Man shanu na kawo maka saboda na san kana son man shanu. Amma yanzu ina soya maka zan baka.
Shi sa na ji ƙanshi ya cike gidan namu, gidan naki gaba ɗaya. Kai, amma na gode, na ji daɗi sosai wallahi.
So, ya aiki?
Masha Allah. Ya naki aiki?
Lafiya ƙalau.
Akwai aikin ko kin san aikin ko akwai wahala.
Ko?
Wallahi.
Wallahi ka sani wannan aikin da nake yi har yanzu ina bincike akan wannan matan saboda in samu ƙwaƙƙwaran shaida, amma na kasa samu.
Na ƙara samu, na kawai lokacin da nake samu shaida.
Amin.
Gaskiya aikin ku akwai wahala. Ya fi namu wahala fa. Kuma ganin yake kamar naku ya fi namu rikici. Ni ma saboda za ku yanke wani hukunci wurin ku samu adalci. Kai, gaskiya kin san na misi ɗinki kuwa.
Ba wani kayan misin ɗina, ina 'yan matan naka?
'Yan mata. To ma ina da 'yan matan waye jawo? Babu yadda ban yi da ke ba kan ki zo mu shiga daga ciki.
Kar ka damu.
Amma ba komai, ki tsaya kallon ruwa faɗo yanki ba.
Kai ka so ma?
A to ya zan yi? Gaskiya ni zan zo in tafi saboda ina da wasu 'yan ayyuka a ofis. Amma gobe tun da gobe weekend zan zo mu yi ne muna cikin gida.
Allah ya kai. Inda lafiya? Me yasa kike ɓoye a jikin labule?
Dama kuna so ku kashe ni.
Kin ga alama zan kashe ki ne? Me yasa kike tambaya akan haka?
To waye wancan ya zo gurin ki?
Kina nufin wanda na raka kin san shi ne?
Na san shi mana, shi ne wanda ya kama ni ya kai ni wajen waɗanda za su kashe ni.
Shi ne ɗan sandan da kike bani labarin shi? Dama ina so mutum. Ka san wani mai suna Mujahid?
Me yasa kike mun wannan tambayar ke kuwa?
Ka kwantar da hankalinka, sai ka ce na ce zan kama mai gidanka? A cikin shaidar da nake nema, sunan shi ya shigo cikin.
Shi Mujahid ɗin yana ɗaya daga cikin waɗanda kike son gani.
Ƙwarai.
So kike na kwatanta miki inda yake ne?
A'a, kai ne nake so ka yi. Domin an ce baya zama a gidan shi. Ko wani gidan gona ma keke, a can yake hutawa.
Waye ga miki cewa yana gidan gona?
Kar fa ka manta ni lauya ce.
Shikenan, kowa menene, yaushe kike son kai ki? Yanzu ko an jima ko gobe, saboda kin san kin fi ƙarfin komai a wajen.
To shi kenan.
Wai me yasa Lubna take so ta san waye Mujahid? Me kuma yasa Lubna take so ta san inda Mujahid yake? Wai me ke faruwa ne? Duk ta ta sa na zargo kaina. Kudi ta san alaƙata da shi ne. To, Allah ya alam.
Ka san wani mai suna Mujahid?
Me yasa kike mun wannan tambaye ki?
Ka kwantar da hankalinka, sai ka ce na ce zan kama mai gidanka? A cikin shaidar da nake nema, sunan shi ya shigo cikin.
Shi Mujahid ɗin yana ɗaya daga cikin waɗanda kike son gani?
Ƙwarai kuwa.
So kike na kwatanta miki ne yake ne?
A, kai ne nake so ka yi. Domin an ce baya zama a gidan shi. Akwai wani gidan gona ma keke, a can yake hutawa.
Waye ga miki cewa yana gidan gona?
Kar fa ka manta ni lauya ce. Ina son ka, Sadiq, amma ina son in yi waɗansu abubuwa ne. Amma kada ka damu, aure kamar mun yi mun gama.
Kin tabbata?
Na tabbata.
An gode ƙwarai da irin soyayya da kike nuna mu. Lubna, zan iya jiran ki har zuwa lokacin da zaki gama duk wani shirye-shiryen ki. Muddin da idan zaki aure ni.
Babu wani namiji a duniya da nake so bayan kai. Kuma na gode Allah da ya sa ka fahimce ni.
Ni ma na gode. Shikenan magana ki ta ƙare? Ko ɗan I love you ɗin nan ba ki gaya mun ba?
Ga tambarin gidan manyan mata, ‘yan gulma sai ku ja da baya-baya. Kuma taka mu gani, kuma juya mu gani, wasan gala-gala yara suke da wuri. Eh, kuma taka mu gani, kuma juya mu gani, wasan gala-gala yara suke da wuri. Eh, to aliji ka bani kiɗa nai salo na mata, dan bani je bare na gani sha'ani na mata. Idan ana batun su na zo har na kan yi kyauta, zara ba ta ƙyale da niyyar da na fahimta. Idan ana batun su na zo zan samu wuri. Eh, to ba askaran mawaka ni da ko akwai amana. Allah tsare mu yan gulma da ba su so a zauna. Da masu hassada mugun ciwo na da ƙuna. Batu nake akan asali na da zana nuna. Waɗansu na ta mun kallon ƙaurar guziri.
Shikenan, ba matsala.
Dan Allah kar ki kai ni gurin su.
Har yanzu kike yarda da wannan? Rashin imani na bai kai na hallaka mutum ba. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ata? Sadiq, ka ji tsoron Allah. Wannan dalili shi zai sa ba zan aure ka ba. Ka zama mai kishin ƙasa. Kuma muddin kana tarayya da Mujahid, asirin ku dai yake da tuni. Kuma wallahi in ya tuni ba za ku ji da daɗi ba, sai kun wulaƙanta. Ka sani Mujahid shi ya kashe iyayen wannan. Ya mishe ta marainiya, ba ta da dangin uwa, ba ta da dangi.
ST. Ya kuri insha Allah. Na yi alƙawarin taɓa ki. Kuma insha Allah daga yau ne ina so a sa sunana a cikin waɗanda suka bauta a ƙasa. Kuma ina so na zama ɗan ƙasa na gari, kamar yadda magabatan baya wanda suka aikata alkhairi suka wuce. Ki haƙuri, insha Allah ba za ku daga yau kuma komai zai zama tarihi daga yanzu.
Kai mamakin ganin mama.
Kamar yadda ta tambaye ka, sai za ka yi mamakin ganin malam tare da su gaba ɗaya. Amma kake tunanin cewar ko mun daɗe ta ne ko ɗaya. Na dawo gaya maka cewa na zaɓi in zama mutum na gari. Na kuma zaɓi in zauna da matata. Kuma zaɓi in zauna in zama cikakken ma'aikacin da tsakani da Allah.
Ba zan yi mamaki ba in kai haka. Domin haka ɗabi'ar kare take. Daga lokacin da ka fara karɓar ₦10, 20, 30 a gurina, ka zama kare. Shi ne kaɗai dabban da yake cizon yatsar da ya ciye da shi. Wanda ke so kai kenan.
To ai ko kare in ka ga ya ciji yatsa da yake ci da shi, to wannan yatsa yana cutar da shi ne, saboda ka ni na dawo in cije ka.
Ina jin ka manta da wa kake, kuma ka manta irin matakin da zan iya ɗauka a kanka.
Ko ɗaya ba manta ko kai waye, kuma sannan ban manta da irin matakin da za ka ɗauka ba. Amma kada ka tuna, motsi in kai anan za ka yi zama gawa. To in ka duba gefen nan duk ma'aikata ne ga su.
Ya aka suka san mafakar mu? Ya aka suka sani? Gaya min, ya aka suka sani?
I'm sorry, hannunka. Ko ka manta ko ni waye?
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda? Asaba! Me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nake gani.
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki yi.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana, kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum, azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki.
Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gare ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.